Ka shirya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة وجماد الأولى، hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 25 da wata na 11 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, ko kace Aljawabul Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi, wallafar Muhammad bin Abi Bakar ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda wannan kuma shine darasi na 60 daidai a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Ba mu gushe ba muna bayani akan tasiri da sabon Allah yake wa ɗan Annabi Adam da kuma al'umma baki ɗaya, har ma da ƙasa da dabbobi, wanda za mu tashi akan tasiri na 32, shine cewa al-ma'asi tukhriju sahibuha min da'iratil ihsan. Sabon Allah yana fitar da mai yinta daga kewaye na kyautatawa, yana sanya mutum ya zamanto ya fita daga cikin mutane masu kyautatawa a cikin abun da suke yi. Mala ce wa min uqubatiha, na daga cikin mummunan tasirin sabon Allah, annaha tukhrijul abda min da'iratil ihsani, cewa tana fitar da dan Annabi Adam mutum, tana fitar da bawa daga da'ira ta kyautatawa, ya zamanto baya kyautata duk abin da za ya yi tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala da kuma tsakaninsa da bayin Allah, sai zamanto bai san abin da ake cewa ihsani ba sai isa'a, babu kyautatawa sai munanawa. Duk abin da za yi wa Allah ma cikin munanawa wannan abin yake yi. Kusan da ya zo a cikin hadisin Jibril, hadisin al-Imam Muslim da Imam Bukhari, cewa mala'ika Jibril ya tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil ihsani, ka bani labari game da abin da ake nihi da kyautatawa. Yace an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar dai ga kaga Allah subhanahu wata'ala, idan baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. To mai sabon Allah subhanahu wata'ala baya jin haka ransa. Duk abin da yake na bautar Allah in ma za ya yi, to babu wani kyautatawa cikin wannan abun. Haka tsakaninsa da mutane babu kyautatawa, domin ihsani ya kashe kashi, ihsani ya kashe kashi uku, nau'i uku ne shi kyautatawa. Akwai al-ihsanu bainaka wa baina rabbik, kyautatawa tsakaninka da mahalicinka. Akwai al-ihsanu bainaka wa baina nafsik, kyautatawa tsakaninka da rayuwarka. Akwai al-ihsanu bainaka wa bainal khala'iq, kyautatawa tsakaninka da halittun, duk halittun da Allah ya halitta. Idan aka ce kyautata tsakanin dan Annabi Adam da Allah subhanahu wataala, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Duk abin da zaka yi, to kayi da ikhlasi, kuma kayi bisa ƙwarewa da yaƙinin cewa wannan abun kai ne don neman yardar Allah subhanahu wataala. Ihsani tsakaninka da karan kanka shine kar ka kuskura kai abin da zai sanya rayuwarka nadama a rayuwa, zai jayo ce in ce da kuma bacin rai wa ranka. Kar ka kuskura da wannan abu.
Wannan shakin da al-ihsan ma'an nafs, kar ka aiwatar da abunda zai halakar da rayuwarka, kai abunda zai faranta mata rai duniya da alkiyama, ka kyautata wa rayuwar. Duk abunda zai sanya ta kuttata a duniya kuma ta kuttata alkiyama, in kai ka muna wa rayuwarka kuma ka ci amanar karan kanka da kanka. Ihsan tsakaninka da bayin Allah ya danganci kowace halitta ma, tun daga ƴan uwa mutane, aljannu, hatta dabbobi da mala'iku. Akwai ihsan tsakaninka da mala'iku. Akwai abin da in kai zaka cutar da su, irin cin tafarnuwa ka shigo masallaci. A masallaci akwai mala'iku jibge a cikin masallacin ne. To idan ka ciyo tafarnuwa ko albasa ka shiga masallaci, kana cutar da su. Kaga ashe duk wanda zai sha taba ya shigo masallaci, wallahi yana cutar da mala'ikun Allah, saboda warin ta muni gare sa, bal ma gwara warin tafarnuwa da warin taba, baka ba ne, gwara warin tafarnuwa da warin taba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sanya mu zamanto masu kyautawa a rayuwa. Mala ya ce wa tamna'uhu min thawabil muhsinina, kuma tana hana shi samun ladar da masu kyautatawa suke samu. Fa innal ihsana, domin shi kyautatawa a rayuwa, idza bashara alqalba, in ya tsamfaru da zuciya, mana'ahu anil ma'asi, sai ya hana zuciya sabon Allah. Idan mutum ya zamanto mai kyautatawa a rayuwa, kyautatawan nan guda uku, tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da karan kansa, tsakaninsa da bayin Allah, to wannan kyautatawar tana hana sabon Allah subhanahu wataala. Fa inna man abada Allah ka'annahu yara, duk wanda ya bauta wa Allah kamar yana ganin sa, lam yakun kadhalika illa listila'i dhikrihi, bai wannan ba ne kawai face sai dan ɗaukaka ambatan Allah subhanahu wataala, wa mahabbatihi, da kuma soyayyar Allah subhanahu wataala, wa khawfihi, da kuma jin tsoron Allah, wa raja'ihi ala qalbihi, da kuma fatar abin da ke wajen Allah a zuciyarsa, bi haythu yasiru ka'annahu yushahiduhu, ta yadda yake yin abun kamar dai gashi ga Allah subhanahu wataala. Idan mutum zai kyautata aikinsa na rayuwa na ibada, to zai kasance yana yin wannan abun ne dan girman Allah, dan ambatan Allah ya ɗaukaka, da kuma soyayyar da take tsakaninsa da Allah, da kuma fatar abin da yake wajen Allah na alkhairi. Sai ya tsaya ya natsu yayi abun kamar yana ganin sa. Ka ce kamar mutum ne zai ta hijarabawa, sai a ce kai ne ka share shekara 5, ai shekara 5 master dai a jami'a misali, kai ne ka share shekara 5 a jami'a kenan, master dai ko mutum ya shekara 5, tsakaninka da Allah in ka zo zana jaraba zaka gana ta, zaka yi ne fil haƙi karbu da cin tuwon kuru ko ka kama zaka sana'ar, ba haka ba ne, bil haƙi zaka yi karatun dan ka samu ka ƙetare kamar wannan matakin. Idan mutum zai aka ce za a yi bak, ka dibe da ɗalibai suke concentrate, suke duba akan takardu a dokale sun, in an je ana natsuwa akan a tsaya a dage a rubuta, saboda dibin ake shekaru 7 da aka yi a baya, ya kamata a ce wahala ta zo ƙarshe. In mutum ba yana da hankali, wannan khitabi ne na mutane masu hankali ba mahaukata ba. To haka shi ma mutum mai hutawa yake. Wa zalika sayahulu bainahu wa baina iradati al-ma'siya, wannan abun shi zai sanya ya sha makance sa, ya zamanto shamaki tsakaninsa da nufin saban Allah, har sai ya ji ma kawai baya ma buƙatar saban Allah subhanahu wataala. Fadlan an mawaqi'atiha, balantana ma ya abka, bai ma nufin ta a rai, balantana ya abka akai, ba ta ma burga sa, sai na ganin kawai ciyawa ce, sarɗe ne, rishin aiki ne, balantana ma shi ya zo a ce gashi yana aiwatar da wannan abu. Ina fatan mun fahimta me dalilin wannan abun, kyautatawa. Sai ce maliki ta fa idza kharaja min da'iratil ihsani. Amma ku ji da kyau, idan mutum ya fita cikin da'ira ta masu kyautatawa, fatahu suhbatu rifaqatihi al-khassa, sai ya kunce masa abokantaka da mutanen Allah da Allah yake ƙauna. Sai zamanto damar ya zamanto yana rayuwa da mutane nagartattu, wallahi ba zai samu ba. Ko kuma da mutane na kirki, mutanen kirki Allah ba zai bar sa ba da su. Sai zamanto duk abokanansa ɗan tasha ne, duk ba ɗaya da ɗauka.
Duka kowanne da nashi matsalar. Mutanen kirkin kan yayi nesa nesa da su, koda da suna da alaka mai girman gaske, amma dalilin sabon Allah sai Allah ya haranta masa mu'amala da mutanen kirki. Saboda mu'amala da mutanen kirki, jama'a, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ka dinga mu'amala da mutanen kirki, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma a wayi gari kai awa abokanan ka shaida cewa mutanen kirki ne, na rantsi da Allah kai ma mutanen kirki ne. Idan ko aka wa abokanan ka shaidar mutanen banza ne, to kai ma mutanen banza ne. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. In kana son ka san mutum, kaka kalle shi waye, kaka tambaye sa, dubi su waye abokanansa, su waye abokanan mu'amalarsa, su waye yake hulɗa da su. In sabga ta tashi, su waye aran momi ne, to mutumin kirki ne. Ɗan tasha ne, to shi ma ɗan tasha ne. Shikenan kawai, kaida ce ta rayuwa. Ina fatar mu fahimta. To Allah ya barka cikin mutanen kirki ma. Ku san amfanin zama cikin mutanen kirki? Daga cikin amfanin zama cikin mutanen kirki, su ne kadai ba sa manta mutanen kirki dan uwansu. Kuma duk lokacin da za a yi wani aikin alkhairi, wallahi sai ka zo musu a rai. Yanzu misali, kai ne kuke tafiya karatu makaranta da mutum, sai Allah ya masa rasuwa. Duk lokacin da ka kama hanya zaka je makaranta, wallahi sai ka tuna da shi, kuma sai ka masa addu'a. Amfanin zaman kenan. To saboda Allah, saboda sabon Allah da yake yi baya cikin da'ira ta masu kyautawa, sai Allah ya tsayar da shi abota da mutane ki, saboda ko ya mutu kada masa wannan addu'ar. Mummunan sa hadari ne daga cikin abin da sabon Allah yake jayo dan Annabi Adam. Shi yasa mu ta roƙon Allah ya arzuta mu da abokanai nagartattu, mutanen ƙwarai, wanda ko ka mutu ba a mantawa da kai. Kuma wallahi yanzu ni daga mutum ma ya mutu ko har barka ne ke bai kusan dalili, saboda yayi sa'ar ma masu masa addu'a. Kai ni da kai mu san wanne za mu bari ba. Ka mutu ka bar mai maka addu'a a duniya ba ƙaramin alkhairi ba ne, wallahi alazim. Da nace da Allah ya fi ka mutu ka bar tarin kuɗi, ka bar yaran da za su yi maka addu'a bayan mutuwarka, ya fi ka tara kuɗin da ka bar su ba sa maka addu'a, ba sa da amfani, ba wani amfani gare su a rayuwa. Malike cewa wa aishuhumul hani, da kuma rayuwarsu mai daɗi. Alhani rayuwa cikin wadata da yalwa, shi da alhani. Wa na'imuhum tam, da kuma daɗin su, ni'imar su cikakkiya. Fa in arada Allah bihi khairan aqarrahu fi da'irati umumil mu'minina. In Allah ya so mutun da alkhairi, sai Allah ya dawwamar da shi, ya tabbatar da shi cikin da'ira, cikin zagaye na mutanen kirki. Sai zamanto kawai daga wajen wa'azi sai karatun alqur'ani sai karatu. Shi dai inda ake wani sabon Allah baya zuwa, ko ya zo in ne ga sabon Allah ke sai ya tafiya ci, baya iya zaunawa. Wannan rasa'a ce ta rayuwa, kuma alkhairi ne daga Allah subhanahu wataala. Ba ƙoƙarin ka ba ne, ba iyaka ba dai, ganin damar Allah ne. Kuma mu tarokan Allah ya tabbatar da mu a wannan yanayin. Fa inna man asahu bil ma'asi, amma duk wanda ya saba ma Allah ta hanyar saban Allah, ya bijire wa Allah ta hanyar saban Allah, allati tukhrijuhu min da'iratil imani, da take fitar da shi daga cikin da'ira ta imani, to kama qala annabiyyu, kamar yadda dai manzon Allah ya faɗa, ma'ana lokacin da yake yin wannan abun babu imani a kansa. Duk mutumin banza in zai yi abun banza, to imanin cire masa ake yi. Mun bayyana. Sai malai ya koro hadisi wanda Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, cewa la yazni zani hida yazni wa huwa mu'min. Ba wani mazinaci da zai yi zina a lokacin da yake yin zina yana da riga ta imani. Duk mazinacin da zai yi zina yana kusantar karuwar, to za a shirya rigar imani, ba za a bar shi da imani ba a lokacin, ba mai imani ba ne. To in ba mai imani ba ne, wanda kafiri ne, fasiki ne, ya sanya riga ta fasikai. To kuma ai da fasikai suna kusa da kafirai. Kafirai kamar wazara ne diyan maza ko fa da shi da su da kafirai ba sa da wani abun nan, saboda akwai zunuban da ba su kai kafirci ba, amma kuma fasikanci ne mai girma. Yanzu kamar zina ba kafirci bace, amma fasikanci ce. Kuma tana kai shi fasikanci fa yana kai mutum zuwa ga jahannama. Yana kai mutum zuwa ga jahannama. To ba wani mazinaci da zai yi zina lokacin da zai yi zina yana da riga ta imani, sai an cire. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Babu wani mashayin giya da zai daga kwalbar giya ya sha a lokacin da yake shan giyar yana da riga ta imani, sai an zare masa ita.
Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Ba wani barawo da zai zo yayi sata a lokacin da yake satar da riga ta imani, sai an cire masa imanin. Zarewa ake yi, ana zare imani a jikin mutum yadda ka san mahauci yake zara fata daga jikin dabba in yana fede ta. Ko kuma da ai in ka sai da ake yin salka, in ka sai da ake yin salka, yadda ake zara naman, to haka ake zarewa fasiki riga ta imani. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka dawo mu da riga ta imani a jikin mu har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Wala yantahibu nuhbata zata sharfin yarfa'u ilayhi fiha an-nas absaruhum hina yantahibuha wa huwa mu'min. Ba wani mutum da zai babakere da handimation da dukiyar al'umma. Ya ga ce yantahib shine ka doke dukiyar mutum, ka kwaci dukiyar mutum, yana ganin ka, yana gani ka tafi da ta. Ka san yana da bambancin sata ba. Sata duk barawo in yana sata to yana gudar idanun mutane, sai ya bari ba a ganin sa. To shi kuma ta'addanci wannan ƙwace fa, me ƙwace? Abu kana gani a idanka a taimaka da kayanka. To ba wani mutum da zai tafi kayan mutum mai imani da musulmi suna ganin su da rana ko da dare, ana ganin ka, ka zo ka ɗauki wannan kayan ka tafi da su ta hanyar nuna isa da buwaya a lokacin da zai yi wannan abun yana mai imani, babu shi, sai an cire masa riga ta imani. Ashe duk ɗan ta'addan da kake gani a ta'addanci bai da imani, ba shi da imani, ba su da imani, ba masu imani ba ne. Sannan kuma fasikai ne, ba su kai ka martaba ta kafirci ba, fasikanci ne wannan abun. Amma kuma fasikancin ma kala kala ne, akwai fasikanci wanda yake mai babba, kuma akwai fasikanci ƙarami. Shi fasikanci babba in ya taru mutum jahannama za shi, sai ai masa hukuma daidai da abin da ya aiwatar. Da ka babu wani mutum da zai kwaci dukiya ta mutum ta hanyar sa ƙarfi da tsinin bindiga, ka amshe mutum kayansa, ka tare mutum a amshe maka kuɗin kuma a zane ka, kun baita, ko kuma a aiki nafi da kinka a ce sai an kawo kuɗi a yi belin ka lokacin da za a yi wannan abu ana da imani. Wallahi ba su da imani, babu imani. Sai Allah ya ce, Ismail ya ce fa iyyakum iyyakum, a hirkinku a hirkinku, ka shedinku ka shedinku, ma'ana ku kiyaye wa'annan ababen, ku nisantar ku nisance su. Wa tawbatu ma'rudatun ba'd, tuba yana zawwa baya, in ka tuba kuma Allah yana yi maka. In mutun ya tuba, duk abin da mutun zashi wa Allah, in dai ya sa kansa zai tuba, ya tuba, Allah zai yahi masa. Allah baya abin nan, baya maida wanda ya reme sa gafara, baya banza, baya yobatar da shi. Duk abin da mutum ya aiwatar na sabo, in ya roki Allah gafara, Allah gafarta masa yake. Muna fatan Allah ya gafarta muna. To sai kuma na gaba shine cewa wanda malam ya zano shi a nan, cewa sabon Allah yana jayo mutum ya rasa abota da mutanen kirki. Ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya dubi al'umma gaba ɗaya, sai ya fitar da wanda ya bi kowanne alkhairi daga cikin Annabi Muhammad, sai sanya shi annabin ƙarshe kuma annabin ƙarshen zamani, kuma wanda Allah ya fi ƙauna a cikin halittunsa baki ɗaya. Sai ya duba cikin mutanen gaba ɗaya, sai ya tsanto ya zabo, sai ga suwa suka dace da abokantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan clicking da suka rayu da manzon Allah, wannan generation kin da suka rayu da annabi, zabi ne daga Allah, daga wajensa. Allah ne ya tsinto ya hada su da manzon Allah su rayu. Kuma ba duka mutanen Makka ba ne, kuma ba duka mutanen Madina ba ne. Akwai mutane daga ko ina akwai. Allah ya tsinto. Yanzu ka dubi Salman al-Farisi, Huzaifatul Yaman, duka wata zawwa suka yi fa. Akwai mutanen Habsha sun zo, akwai ƙauyuka sun ba, sai mutun ya buro ƙauyen su ya dawo wajen manzon Allah sai ya zauna. Kana ganin abin da Allah ya wannan? Allah ya so shi da alkhairi ne. Ko kuma ta to in Allah ya so mutun da alkhairi, to sai shara shi da mutanen kirki. Zama da mutanen kirki, ku ji da kyau. Allah ya taimake ka da aboki mutunan kirki.
Wallahi alazim yafi Allah ya baka duniya da abin da ke cikin ta. Yafi Allah ya baka duniya da abin da ke cikin ta. Saboda abota, mutane har su gano abin da ake cewa abokantaka ba fa. Ba mu fahimci abin da ake cewa abokantaka ba. Shi yasa aboki ya wuce duk yadda kake tsammani. Wallahi aboki ya wuce duk yadda kake tsammani. Baka gane aboki mutum ne wanda ya kamata ka kyauta mu'amala da shi, malam, sai an je kiyama. Daga shi abin da Allah ya ce ba, ya ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wata abota da aka yi a duniya, in dai ba dan Allah wace, aka je kiyama abokanan gaba za a koma, yal'anu ba'dhum ba'da, sun tsine ma junansu. Na rantse da Allah, duk wanda suke shan, wanda aboki sake jan sa su je wajen shan giya, ko a je wajen biyan mata, ko a je wajen wani abu na iskanci na sabon Allah, wallahi in har ba su tuba ba, aka je alkiyama sai ya kalli abokin ya ce Allah ya tsine maka, shi ma ya ce Allah ya tsine maka. Amma duk wanda kuka yi abokantaka da su dan Allah, dan neman yardar Allah, to in aka je kiyama kuna haɗe. Allah ya haɗa mu da abokanan mu a aljanna. Ai akwai daɗi, malam Abu Sufyan, a duka ga wannan daura halka ta addu'a wadda wa an haɗe. Akwai abokantaka ta wuce wannan? A zo a buɗe littafi a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a lokacin da wasu sun kare a cikin aran suna wani abu na daban, tiri dan gurmu. Eh, kai wal Allah an kare MGC, sun tanne kawai shike an kare MGC. Kai kuma a'a, Allah fa ne ya ce, manzon Allah shi kuma ta mawaka ne kawai, wanda ya zo tsirara, wanda ya zo ya tuba ya abin nan. Kai kuma sai Allah ya ce a'a, inda yake buƙatar ka je kai karatu kawai. Tsakaninku da Allah, in har dan Allah muke abu, ba mu yi nasara ba a rayuwa. Shi da kawai mu gyara zukatan mu yi abin dan Allah, kuma in muka yi dan Allah za mu ga roman abin tun daga nan duniya. Eh, zaka ta ganin kawai Allah na ƙara sa maka son ƴan uwanka musulmai, abokanan karatu. Ka ji kawai ka ji maka mutum kana damuwa, sai ka kira wani, lafiya, kwana yi mu hadu ba, sai ce wallahi lahiya lau. To Allah ya sanya alkhairi da albarka. Rayuwa fa kenan, rayuwar kenan. Sauran waƙe ke cewa wasu mutane guda uku, ya ce shi yana iya ba da su a bashi toka ta haɓi, gwara toka ta haɓi da zama da su. Idal mar'u lam yar'a, subhanallah, baitin ya shige min farko, sadrul bait ya shige min. Yace wafa'ul lis-sadiqi wa badlu mali wa kitman as-sara'ir fil fuadi. Idan mutum bai kiyaye abu guda uku ba, to ya ce gwara a baka tafin hannu na haɓi ya bisa amfani. Gwara a baka tafin hannu na haɓi ya bisa amfani. Yace wafa'ul lis-sadiqi, wafa'ul lis-sadiqi wa badlu mali wa kitmanu as-sara'ir fil fuadi. Wafa'ul lis-sadiqi, zaman to kana tsaye abokin da bai da rana, ka san akwai wasu abokan da in ka gama ya tawarka to wata buƙata ce tashi. To irin wannan ba abokin rayuwa ba ne. Shi bai taba damuwa ya tuna akwai ka sai ina da buƙatar ka. To irin wannan masu ce la tusahibu, kai abota da shi. Wanda shi kawai in ka gansa to buƙatar karan kansa ce, ba abokin tahiya ba ne. Wanda kuma abokin da zaka shiga cikin wani yanayin da yana da halin da zai taimaka maka ya kasa, ba abokin tahiya ba ne. Gwara shi, gwara tokar haɓi a hannu da shi. Wa bazul malin, da kuma mutunan da gashi kuna tare da shi, Allah mai wadata, sai shi ta ba inda ba bai ba gida sai daji. Gashi da wadata amma ku ba ku morewa, kuma zai ga jara ta kai wani mutumin kirki ne, akwai alkhairi. Kun fahimta? Bai da amfani. Me amfani sa? Kai kuna tare ku ba ai muku ba, amma na gehen za a yi musu. Wannan ba rayuwa ba ce tsakani da Allah. Eh, sannan kuma da mutumin da bai da sirri, duk abin da kuka yi da shi na magana sai zo ya ga wani, magana ta fita. To ba su da amfani a rayuwa. Allah ya sa mu wani lafiya. Malai ce wa man fatahu rufqatul mu'minina, duk wanda yayi asarar zama da masu imani, abokantaka da masu imani, wa husni difa'illahi an, da kuma kyakkyawan tunkudewar Allah mummuna akan sa, fa inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Kusani fa Allah yana tunkude munana ko masu imani. Masu imani Allah yana tunkude musu mummuna.
Allah yana ba su kariya ta musamman. Wafatahu kullu khairin rattabahu Allah fi kitabihi alal iman. To kuwa in hakan ta faru, duk wani abu da Allah ya tsara a littafinsa game da sha'anin iman, to zai kunce masa. Duk wani abu da Allah ya tsara, in har mutum yayi rashin sa'a na zama da mutanen kirki, abokanai, kai sai a ce saboda Allah duk cikin abokananka babu makaranci alqur'ani. Saboda Allah kai ta rayuwa ta yi a ce babu makaranci alqur'ani. Ai malama akwai daɗi a cika da abokin da an tashi gardama wa ka ce to bari mu kira malama mu ji, ai aboki bari a kira shi a tambaye shi. Ai akwai daɗin ma. Amma a ce aka ce kai kawai daga ɗan mola sai mashaya kawai shikenan kawai. Saboda Allah babu ɗaya na ɗauka. Allah ya rufa mana asiri. Yace to duk wanda wannan abun ya kunce masa, abota da mutanen kirki, to ba shakka alkhairin da Allah ya tsara a littafinsa shi ma zai kunce masa. Sai ce wa huwa nahwa mi'ati khasla. Yace sun kai alkhairai ɗabi'a guda 100, kullu khislatin minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kowace ɗabi'a samun ta yafi duniya da abin da ke cikin ta. Ka mallake ta, wannan ɗabi'ar tafi duniya da abin da ke cikin ta. Kamar rashin zama da mutanen kirki yana sa mutum yayi asara, kusan asara ta ɗabi'a, kyakkyawan ɗabi'a guda 100. Rashin zama da mutanen kirki, abokanan ƙwarai, yana sa kai asarar ɗabi'u har guda 100. Kuma kowace ɗabi'a a baka ita yafi abin da duniya, a baka duniya da abin da ke cikin ta. To ku ji da kyau, sai ce fa minha, daga cikin wayannan ɗabi'un, al-ajrul azim, lada mai girma. Lada mai girma. Masu imani Allah yana ba su lada mai girma. Allah ce wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Da sannu Allah zai bai wa masu imani suke tare, ake aikin alkhairi tare, ake rayuwa tare, ake taimaka ma juna tare, ake fidda juna kunya a tare, to Allah zai ba su lada mai girma. To kaga me a ina za a samu wannan ba wajen an haɗu aikin Allah ba? Duk haɗuwar da aka yi ba ta Allah ba, to ba a samu wannan. Duk haɗuwar za a bisa yanzu ka ɗauki haɗuwar 'yan siyasa, haɗuwa ce ta intérêt, haɗuwa ce ta mai gyara kowa, haɗuwa ta 'yan kasuwa, haɗuwa ce ta intérêt, haɗuwa duk ta wata sandika ta duniya haɗuwa ce ta intérêt. Amma haɗuwar ta masu imani haɗuwa ce ta intérêt addini, ba ta su ba. An taru ne saboda manufa ta addini, ba manufa ta kanka ba. To tunda an haɗu ne dan addinin Allah, to sai haɗuwar sai Allah ya ba da lada. Shi yasa Allah annabi yake cewa yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah yana tare da al'umma. Kuma daman kullun innama ya'kulu dhibul alqasiya. Kullun kaga giwa, kura ta canye dabba, to ta ware kanta ne. To musulunci ya umarni da haɗin kai, to zaka ga duk inda masu iman suke suna huri guda. To idan ka rabu da su, to kai ta kaga wannan alkhairin ya ce ka. Kun gane karatun jama'a? Masha Allah. Mala ce wa minha, daga cikin alkharran kuma dabi'a, addafu an shururi dunya wal akhirah, shine Allah ya tunkuɗe wa mutum sharrin duniya da alkiyama. Idan kana tare da masu imani, kuna haɗe, kana abokantaka da masu imani, kuna aikin alkhairi tare, to Allah yana tunkuɗe sharri na duniya da alkiyama. Wallahi uqsimu billah alladhi la ilaha ghayruhu, akwai wasu ababe da dama da Allah yake baka kariya saboda abokananka da mutanen kirki. Na rantse da Allah, akwai bayin Allah da kana kwana suna maka addu'a. Wallahi alazim. Kowannen mu daga cikin nan ka san, kowannen mu ya san akwai mutum da kana masa addu'a bai ma san kana masa addu'a ba. Ko kun fahimta? Ina ba kuna gane karatu mai. Ba abun da ke jayo wannan ɗabi'ar sai imani. Ba abun da ke ja kuma sai shi ke nuna cewa ashe abokantakar dan Allah ake yi. To Allah yana tunkuɗewa masu imani sharrin duniya da alƙiyama. Wasu ababen sai Allah ya kare ka, sai a ta kulla maka makircin, kuma sai Allah ta walwalewa. Kuma ni yanzu malam sai da wani abu da na fahimta a rayuwar nan ko dalilin da yasa muke ta wahala a rayuwa, musamman mu ɗaliban ilimi ahlus sunna, kusan ko sun fi kowa yawan wahala yanzu a duniya. Magana ta gaskiya, ɗalibai na karatu sun fi kowa wahala, kuma sun fi kamar sun fi kowa jin daɗi a rayuwar nan. Ko zan yasa?
Sabka daga manhajin Allah da ya tsara al'umma ta rayu a kai. In har ɗalibai suka kauce akan yadda Allah ya tsara rayuwar su tafi a kai, kuma suna ikirarin ɗalibai ne, to wallahi sai an wahala a rayuwa. Sai ga ana ta yin abun babu alkhairi, babu albarka a ciki. Ku fahimta ba? Kuma wannan abun da ke jayo sa da matsala ta fa duk duniya fa matsala guda uku ce wa kai. Duk duniya, duka duniyar matsalolin duniya guda uku ne. Abun da ke ta kare ki cikin al'umma guda uku ne. Hubbul mali, son kuɗi. Ɗai. Duk wani rikici ga gara ta yi, to ɗayan ukun ke jayo sa. Son kuɗi. Kaga son kuɗi, shi yasa kar ka yarda ka sa kuɗi a ranka. Kai dai kawai kuɗi, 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 kuɗi. Matsalar sai zaman to sowar kuɗi ta ɗauki hankali, kuma wallahi ba samu su za ka yi ba. Eh, ba samu su ake yi ba. Ka maida ma Allah al'amarinsa, kaga ka sha mamaki. To matsala ta duniya da ake fama da ita, matsala ce ta son dukiya, hubbul mali. Matsala ta biyu, abin da ya kare rikici a duniya gaba ɗaya, hubbu riyasati wa shuhura, son shugabanci da son a san ka. Son shugabanci, kowanne so yake sai ya zan shugaba, kowa so yake ce shi shine. Matsala ta kuma hubbun nisa'i, son mata. Duk rikicin duniya wannan uku ne duka. A wasu son kuɗi kuma sai ka ga in ba a jarrabe ka ta can ba, to ka shiga cikin wata jarrabawar. In mulki bai dame ka ba, ka ga to kuɗin, in kuɗin ba kuɗi ka kamata. Sai wanda Allah ya tsare kawai. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Allah ya sa mu wange lafiya. To Allah yana tunkuɗewa bayin Allah sharri a duniya da alkiyama. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, inji Allah. Allah yana tunkuɗe sharri wa masu imani a nan duniya da alkiyama. Wa minha, daga ciki, istighfaru hamlatil arsh, shine zamanka tare da masu imani da abokantaka da su da haɗuwa kuna aikin alkhairi. Kar a ce fa ana imani ba a haɗuwa ana aiki. A'a, ba yadda za a ce ana imani ba aiki. Aikin kuma shine wannan, a ta karatu ana karantar da mutane. Eh, a ta zuwa daji ana kai saƙon Allah, ana ilmantar da al'umma, a shirya daurata ilmiya, a ƙoƙarin al'umma ta gane addini, shine kawai aikin. To wannan haduwar da za a yi wannan aiki, to mala'iku suna wa masu imani istighfari. Allah yake cewa allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Wannan a Ghafir kenan ko? Allah ce allazina yahmiluna al'arsha, mala'iku suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Kasan ne suna kusa da Allah ko? Ai yanzu duk duniya ba wanda ya kai matarka kusanci da kai. Haka ne? Duk duniya ba wanda ya kai matarka kusanci da kai. Haka shugaban kasa, duk duniya ba wanda ya kai masu tsaronsa, sojin fale, ba wanda suka fi kowa, hatta ministoci ba su kai kusanci su, bai kai kusanci shi da sojojin suke fale ba. Haka ne? To mala'iku in ka fi da manya wa'ancan, to ba wanda suka fi kowa kusanci da Allah kamar hamlatul arsh. Suke riƙe da al'arshin Allah ba. Suna ɗauke da al'arshin Allah. To Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsh, masu ɗauke da al'arshin Allah sun wannan mala'iku, wa man hawlahu, da wanda suke kewaye da su, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna tsarkake Allah akan abun da bai kamata a danganta Allah da shi ba, kuma su da godiya wa Allah, kuma sun yi imani sun gaskata Allah. Sai ce wa yastaghfiruna lil ladina amanu, masu imani suka haɗu suna aiki, ba masu imani suka ce sun imani ba wa aiki ba, a'a, masu imani da suke tukuru suna aiki, suna nema musu gafarar Allah. Kana zaune kana aikin alkhairi, kawai mala'ika a can sama, a sama yana riƙe da alashin Allah, yana kiran sunanka, ya san ka, ya ganka, ya roƙa maka gafarar Allah subhanahu wataala. Me yasa ba za ka ci gaba dan Allah? Me yasa Allah ba zai sanya maka soyayyar bayan Allah ba? Me yasa ba za ka samu abin da kake buƙata ba a rayuwa? Akwai abin da fa ba kai ba ke roƙa maka kanka ba, wallahi roƙa maka ne ake yi. Kuma addu'ar mutanen, addu'ar halittar da in tai Allah baya mayarwa. To Allah ka sanya muna cikin bayin da mala'iku suke wa istighfar, suke nema masu gafararka.
Allah ka rubuta sunanmu a cikin bayin da hamalatul arsh suke ma istighfari. Allah, in akwai mu a ƙara tabbatar da mu, in babu mu kuma Allah a rubuta mu. Wannan arziki ne, kuma ba abun da ke jasa ba sai kana da abokanai mutanen kirki. Mala ce wa minha, daga ciki amruhu mala'ikatahu bitathbitihim, shine Allah yana umarni ga mala'ikunsa akan su tabbatar da masu imani akan abun da suke, kamar abun da ake yi na aikin alkhairi, to sai Allah ya umarni mala'iku da su dinga tabbatar da su. Ba ga shi Abu Sufyan an yi sote. Wa minha muwalatullahi lahum, daga ciki soyayyar Allah zuwa gare su. Wa yadhillu man walahu, kuma duk wanda ya ƙi su sai Allah ya tozarta shi. Ba daga cikin abin da Allah yake mana bayan sai suka haɗu ana abota da mutanen kirki, to shine Allah yana jibintar lamarin ba su imani. Al'amarin ka sai Allah ya jibinta al'amarin ku. Duk abin da kuka tsara za ku yi dan Allah, abin da aka shirya za a yi dan Allah, sai kaga Allah yana yassare hanyoyin samun wannan abun ba tare da an wahala ba. Sai kaga an zo ayi wasu abu, wallahi alazim ko malam, sai wasu abubuwa suna faruwa sai ta mamaki. Akwai abin da ya kamata a ce bari a yi sanarwa a nemi taimako, ya kaga a za a tsara za a yi wani, sai kaga kawai Allah ya turo wani kai tsaye ce a je a yi kawai. Shikenan kawai sai a ta ana ta su abubuwan. Yanzu akwai abin da ya bani mamaki malam, tafsirin da muka yi na bara, shi yasa wallahi mu ƙara gode wa Allah kuma ƙara addu'a kuma ta neman taimakon Allah subhanahu wataala. Tafsirin da muka yi bara na azumi, ana shirye-shiryen tafsiri malam, kawai sai wani ya kira ni, muka gaida, sai malam ke tambaya ta ya aka gaida haka, sai har ta kama wajen hirar tafsirin, sai yake tambaya ta ya ga bara mun yi karatu Sunna TV mai wai ɗaya ne aka sai kwatanta masa. Malam, ba ai kwana bisa da kawai yake turo min takarda, kawai an biya tafsiri Sunna TV a Najeriya kusan miliyan 1 da jika 500, miliyan 1 da jika 500 na naira, miliyan 1 da jika 500. Ni ban ce a biya ba, ni ne ba su kawai sadaka yana ga kawai an turo ta an biya kawai ai ta karatu. Muna nan wani ce min kawai an biya Albani TV. Muna tsara ya za a yi, ana ta tunanin ya za a yi, ya za a yi, sai ka ci an wuce wannan wurin kawai. Ko kuma ta tathbiti ne na al'amarin Allah, ba yin mu ba ne ba, yi ne na Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara tabbatar da mu. To Allah yana jibintar lamarin bayinsa. Duk abin da za a yi na alkhairi in za a yi, to sai Allah ya buɗe muku ƙwaƙwalwa, sai ga yadda ya kamata a yi, sai a ce kawai. Sai dai kawai kaga an wuce wurin, kawai an tafi, kawai an tafi. Wa minha qala ta'ala, Allah yake cewa kafin ma ce wala wa yadhillu man wala, kuma duk wanda ya kullaci wa'annan bayin da suke aiki dan Allah, to sai kaga kuma Allah yana kaskantar da shi, baya cin nasara a rayuwa, sai ya ta wahala. Qala ta'ala, Allah yana cewa Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine yake jibintar lamarin masu imani. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu imani. Wa minha, daga cikin amruhu mala'ikatahu bi tathbitihim, Allah yana umarci mala'ikunsa da su tabbatar da su akan aikin alkhairi. Sai kaga kana ta yin aiki baka gajiya, kana ta yin aiki baka gajiya. Fa aikin alkhairi fa ne zaka yi, kuɗin ka ne zaka fidda ka gina masallaci ko kai wani abu, amma sai kaga in Allah ya shiga cikin al'amari, in har kana da abu ne mutane kuna shawaran aikin alkhairin, sai ga wallahi baka jin takeici da haushin ka fidda kuɗin ka ka bayar aiki. Sai ga gashi nan can ka kashe miliyan kaza, nan ka kashe, kuma kullun ta kashewa kake yi, kuma ka kashe babu ba wani abu da yake fitowa na riba na a duniya shay'un malmus haka. Ba kamar ka sa kuɗin ka ne ka so kaya baka juya ka samu riba. A'a, in ka bayar ka tafi ne, sai ka tarba gaban Allah subhanahu wataala. Shi yasa wallahi na sha faɗa, na rantse da Allah da ya wusa min rayuwa ba zai ka fara akan wannan maganar ba. Akwai mutane da dama suna son yin aikin alkhairi, amma wallahi Allah bai buƙatar su. Akwai mutanen da suna son su fidda, wai baba suna son su fidda kuɗin su yi, amma na rantse da Allah, Allah bai buƙata. Kusan dalili? Sabon Allah da suke da kuma rashin zama da mutanen kirki. Kamar zama da abokane na ƙwarai yana jayo Allah ya tabbatar da kai akan yin aikin alkhairi.
Ina ba ku fahimci muhimmancin abotantaka ko? Sai mala ya kawo dalili ya ce Allah yake cewa idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Eh, na'am, mu wuce wannan. Idh yuhi rabbuka ila al mala'ika, ka ambata lokacin da ubangijinka yake wahayi zuwa ga mala'iku, anni ma'akum, cewa taimako na yana tare da ku. Me nake buƙata? Fathabbitu alladhina amanu, ku tabbatar da masu imani akan aikin alkhairi. Kaga mutum kawai gashi nan yana ta zuwa makaranta, a lokacin da zaka liƙe shago ka je karatu, lokacin wani na gani yake kawai shi ka sa akwai wanda ya ce min kai malam mutum shi liƙe shago shi ta masallaci shi ta makaranta awa guda awa biyu, arziki ne suka zaka ba. Ya manta shi mai turo kilenkin Allah ne. Wa yake turo kilen Allah? Da Allah ba Allah ba. Wa yake sa a samu cinikin? Ita wato to yanzu da Allah wane ka kilga a rayuwarka so nawa ka zo ka buɗe shago ka zauna kan wuni baka ce ko ina ba, kuma babu wanda zaka san komi, ba wanda zaka san komi. Ba sai kun bata ba. Shi in mutun yayi abu dan Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. An yi wani sarki a baya yana da mata, sai aka samu wasu ƴan bara guda biyu suna zawwa bara a gidan sarki. To ka san wani lokaci da mu'amala da sarakan ko da gwamnonin ko kuma da ministocin ko da shugabannin ƙasa, gwaran mu'amala da matansu. Eh, gwaran mu'amala da su. Saboda yanzu kana aika zuwa wajen gwamna bata maka da lokaci, amma kana mata hajjiya magana ko ta kira ta ce kaza za a yi kuma an kare. Ba a saba umarninta. Ba ku ga abin da Fir'auna ya ba? Izza fa yake cikin mulki fa, a jama'a ne fa abin ya faru. Yana ba da umarnin a yanke shi. Kawai Asiya ta kai ta ce qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhuhu walada. Tana magana sai ta kare, ta ce kawai an kare, kawai shikenan, kawai ta hajja ta magana mi za ci. Malam kawai in ya zo gudan in ya zo sai in zai taso sai ce ya Allah ka ba mu daga falalarka. Ya Allah ka ba mu daga falalarka. Shi gudan sai ya ce ya Allah ka arzita ni daga falalar Ummu Hani, uwar ba ta sarki ce. Tana su ita kuma ta sakin tana jin wannan addu'ar. Haka in ta zo malam kawai sai ta ba su kaza guda biyu. Shi wancan wanda ya ce Allah ya ba su daga falalarsa, kaza take shiryuwa afwan guda ɗaya, sai ta ba wanda yake cewa Allah ka ba mu daga falalarta, ka sa ta yi muna, ka sa kuma so Allah ya ba ku ba mu. Kai kawai malam Allah ya baka ka ba wasu. Eh, sai ta bashi kaza, a cikin kazar sai ta sa kuɗi a ciki, bai sani ba. Shi kuma wancan sai ta bashi dirhami, kawai sai ta bashi yan canji a hannu. Suna hitowa sai ya ce kai wane ka gani matan nan kaza ta bani, yaran ki da kaza ta bani. Sai ya ce a kaza, sai ya ce to ko kana buka ni kuma ka abin da aka bani. Sai ya ce mu yi musanya. Sai ya ba da kazar a bashi kuɗin. Kuma da dole aka zo cin kazar za a bare a ga abin da ke ciki, ashe ganima yake dokawa. Kaga ya nema daga Allah kuma Allah ya basa. Haka ake tai. Wata sai ta kira shi ta ce wai kai har yanzu baka wadatu ba da abin da muke maka? Sai ce ranki da kaza ta kike bani, kawai kaza ta kike bani. To ni mi zan da kaza, ni da nake neman kuɗi kina bani kaza. Ta ce ban gane ba, baka taba cin kaza ba? Ce a. Ta ce wane nake sayarwa da ita, kika bashi kuɗi sai in bashi kazar ya bani kuɗin. Ashe duk cikin kazan dirhami 100 ke da kwai. Duk cikin kazan shi kuma dirhami da ake bashi, sai ya bashi dirhamin ɗaya sai ya amshi kazar. Kaga samu dirhami 100, dirhami 100 kuma da kaza. Ta ce tabbas Allah ya ba su daga falalarsa. Mun so mu wadata da kai, amma ina da ya nema wajen Allah sai Allah ya ba sa. To kaga in Allah ya tabbatar da kai akan imani an kare kawai malam. Allah ya tabbatar da mu akan aikin alkhairi. Wa minha, daga ciki abin da mutum yake asara idan baya abota da mutanen kirki, anna lahumud darajati inda rabbihim wal maghfirati war rizqil karim. Suna rasa lada e daraja, matsayi a wajen Allah mai girma, da wata irin gafara da wani arziki mai girma. In ga yanci arrizqul karim, aljanna ce kawai. Wa minha, daga cikin al'iz, suna rasa buwaya. A lokacin da kake cikin ƴan uwa musulmi ake aikin alkhairi, to Allah yana gagarar da ku. Yadda san tsintsiya ɗa guda in ka ce ka shara da ta ba ta share komai, amma in ka hada ta To duk ƙazantar za ta kusar da ita. To haka idan musulmi suka haɗu za su yi ababe da dama na alkhairi, amma in mutum ya ware shi kadai, wallahi wahala za ka yi. Ba abun da ka yi, ko gidanka ba ka yi gyarawa, gidanka ba ka iya gyarawa. Yanzu fitina da Allah ya jarrabi al'umma da ita, musamman masu ware wannan, sai Allah ya jarrabe su da kangararrun aya, sai mutum ya kasa gidansa ma bai kasa gyarawa ba. Allah ya rufa mana asiri. Wa minha al-izzatu, daga ciki akwai buwaya, gagara. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Wannan ya sauka ne a lokacin da aka je ghazwat Bani al-Mustalaq. Bayan an dawo, Abdullahi dan Ubay dan Salul, rasul munafiqin, la'natullahi alaihi, yake cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. In muka koma garin Madina, gulaman musulunci ne ya yadu, to in aka je garin Madina to za mu kori annabi ya tattara nasa ya koma garin Makka, kaskantattu talakawa matsiyata yadda ya faɗa, su tattare su koma garin Madina. La yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, mu da muke da gari, muke da sarauta da mulki, za mu kore matsiyatan su je zuwa garin Madina, su koma ai daga Madina su ta zuwa inda suka hito. Sai wani sahabi ya jiya, sai zo ya ga wa manzon Allah ga abin da ya faru sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi ya ce wallahi ƙarya yake, ba haka ba ne, haka mata faru ba. Sai Allah ya saka da wannan ayoyin. Sai Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Daukaka ta Allah ce, ɗaukaka ta manzon Allah ce, kuma ta masu imani ce. Duk lokacin da aka hadu, abokan kirki aka hadu, to Allah yana daga mutanen kirki ne. Walakin almunafiqina la ya'lamun, munafiqi ba san abin da ke faruwa ba. Wa minha, daga ciki, ma'iyatullahi li ahli al-imani, shine akwai samun taimakon Allah, kasantuwa tare da Allah ga masu imani. Masu imani suna tare da Allah, ma'ana taimakon Allah da tausayin Allah da rahmar Allah da albarkar Allah da duk alkanan alkhairan Allah yana tare da su. Da Allah ya ce wa anna Allah ma'al mu'minina, ay bi nasrihi, Allah yana tare da masu imani ta hanyar taimaka musu. Sai Allah ta taimaka wa masu imani. To in ka rabu da bayan Allah na ƙwarai, to baka samu wannan alkhairin. Wa minha, daga ciki, ar-rif'atu fi dunya wal akhirah, shine samun matsayi a duniya da alkiyama. Allah ce yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yana daga darajar masu imani. Nan masu imani daga Allah ya daga darajar su. Yanzu ka ɗauki misali, yanzu misalin wannan bawon Allah da rubuta wannan littafin, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, babu wata ƙasa ta musulmi da ba a san sa ba. Tsakaninku da Allah akwai abin da ya kai wannan ɗauka? Zamanin shi an yi manya-manyan sarakai, an yi manyan-manyan masu kuɗi, an yi manyan-manyan masu ƙarfi, amma kun ji su? Waye san su? Ba wanda san su. Amma shi fa an san shi. Wannan alkhairi ne. Waye karanta da su? Ibn Taymiyyah ya karanta su, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne shi da su Ibn Kathir sun yi karatu a wajen Ibn Taymiyyah, su Ibn Rajab al-Hanbali sun yi karatu, su Imam Zahabi duk sun yi karatu wajen Ibn Taymiyyah. Kudi ba ɗaya ne ba, amma sun yada duniyar gaba ɗaya, sun haskaka ta. Allah ya daga daraja duk inda kaje. Yanzu Allah ɗaya ya san a inda ake karanta littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a duniya. Kusan balma yanzu littafin Ibn al-Qayyim sun fi saka cikin littafai mafi tsada a rayuwa. Duk ɗalibin da yake sayan littafi, in aka ce ga littafin Ibn Taymiyyah, to yana cikin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cikin littafai mafi tsada a rayuwa. Kuma ga ana ta haƙiƙi su, malumai suna rubutu akan su. Yanzu wannan rubutun iya kaɗai abin da muka tun daga darasin farko zuwa darasin nan na 60, irin alkhairin da muka ƙaru da shi, muka fa'idantu, irin wayewa kan da malam yayi mana, Allah ɗaya san su. Akwai abin da ya kai wannan? In na yi ne ka aiwatar sifa, sai an bashi lada wallahi, ka so ko baka so ba. Akwai alkhairin da yayi wannan dan Allah? Yanzu ka dibi Ibn Kathir, tafsir da ya rubuta, duk duniya ba a karanta sa. Hatta wa'anda ba musulman ba suna karanta tafsir Ibn Kathir, har wanda ba musulmai ba. Yanzu ka dibi irin aikin da Abubakar Gumi, Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yayi. Shi ne mutum na farko da ya rubuta Qur'ani da yaren Hausa, ajami ya rubuta shi da Hausa. A duniya shi ne fara wannan abu, da Hausa shi ne fara. Duk wanda ya karanta, akwai wanda An yi shekarun da malaman da suke gabata, iyayenmu da kakanni, Allah ya gafarta musu. In mutum zai tafsiri, tafsirin kawai babban tafsirin shi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Bai taɓa sanin littafi sai wani littafin ba. Ba aikin alkhairi ba ne. An shuka an ce. Saboda Allah yanzu akwai ɗaukakar ta wuce wannan, dan Allah akwai ɗaukakar ta wuce wannan. Ka tahi amma ambatan kai yana nan baya ana ta ambata. Yanzu dibi Imam Nawawi da ya rubuta Arba'una, ya rubuta Riyadus Salihin. Ina ne duk duniya ina babu Riyadus Salihin? Babu shi duk duniya. Dibi Usaimin, rubuce rubucen da ya duk duniya babu inda babu su. Dibi Ibn Baz, dibi Nasiruddin Albani, irin aikin da ya ma hadisi duk duniya sai an ce wannan sahahu Albani. Duk duniya ba ya tafi, amma kullum ana hira Albani Albani, kullum an ce Albani. Baya yiwa rana ta fito ta faɗi wallahi a duniya ba kira sunan Albani ba, ba shi. Ya daga san ana inda za a karanta hadisin manzo Allah sai aka zanta Albani, saboda yayi wa hadisan manzon Allah aiki. In za a karanta Qur'ani a fassara sai an ce Ibn Kathir ya ce, dole sai an faɗa. Sun tafi amma kullum ana ambatan su. To jama'a dan Allah ko abin da yayi wannan tsakani da Allah, ka tafi kai ka mutu ka taka ta kare, amma kuma aikin gashi ana yana cikin wani. Allah ya sa mu yi dan shi. Mala yake cewa wa minha, daga ciki alkhairin da mutum yake rasawa ko dabi'a da mutum yake rasa in ya rasu da ya rabu da abokan kirki, i'ta'uhum kifilayn min rahmatihi wa i'ta'uhum nuran yamshuna bihi wa maghfiratu dhunubihim wa maghfiratu dhunubihim. Shine Allah ya wasu kifilayn, lada guda biyu, da kuma ba su haske suke tafi yake haskaka musu a duniya, da haske da ke haskaka musu a duniya, da kuma gafara da ta zunubansu. Allah yana gafarta wa masu imani. Akwai laifin da wasu bayan Allah suke masu imani ba sai sun yi istighfari ba, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Wa minha, daga cikin na ƙarshe za mu tsaya akan sa, alwuddu alladhi yaj'aluhu subhanahu lahum, son da Allah yake sa musu a zukatan bayin Allah. Wa huwa an yuhibbuhum, shine Allah ya so su. A waye gari Malam Jamilu a ce Allah yana son ka, wallahi yayi a ce duk ke so STM taka ce. Wallahi a ce Allah yana son ka yayi a ce duka ka so STM taka ce, da ita da abin da ke cikin ta duka yayi a ce wannan abun shi kada yafi wannan, yafi kai a ce duka duniya abin da ke cikin ta haka ce. Kuma bai ta saboda in Allah ya soka to akwai abin da yake bibiya daga cikin su, shine sai wa yuhibbuhum wa yuhabbibuhum ila al malaika ko ila malaikati, sai Allah ya sa mala'iku su soka. Shi in Allah ya soka kuma sai mala'iku su ji suna son ka, sai Allah ya kira mala'iku ya ce Allah yana son ka, kuma su soka, kuma dole su soka, Allah ne yake son ka. Sannan kuma wa anbiya'ihi wa ibadihi salihin, hatta annabawan Allah sai su soka. Kai zuba wani sai ce Annabi Muhammad yana son ka, ai ba karamar daraja ba ce saboda Allah. Ai duk wani abu da ka samu a duniya baka hangen sa, wannan kake kallo kana cikin wannan manzon Allah yake son ka. Ga sabon da maza yake ce masa Allah ya kalle annabi ya kalle sa ya ce Allah yana son kuma manzon Allah yana son ka. Sai ya mutu cikin kirgin sa, daɗi ya kashe sa. Allah yana so na kuma manzon Allah yana so na. Ya Mu'az ya ce Allah, Mu'az dan Jabal ne, annabi ya kalle sa ya ce Allah yana son kuma manzon Allah yana son. Sai rasa ma zai a duniya shi, miye ma za shi. So da ba wata kyauta ta ƙarshe da Allah zai maka shine ka samu soyayyar Allah subhanahu wataala. Muna fatan Allah ya sa mu yi abin da za ya samu, za mu samu soyayyarsa. Allah ka so mu, kuma Allah ka sanya soyayyarka ta dawo gare mu har zuwa tashi alkiyama. Sai malai ya kawo yake cewa inna Allah innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahumur rahmanu wudda. Masu imani ko wai suka yi imani da Allah suka aiwatar da nagartaccen aiki, to Allah yana sanya musu son juna, son juna a cikin doron ƙasa. Sai ka ta ganin mutum kana son shi, Allah ya ƙara mana soyayya dan sa, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Nan ya kamata mu fara darasi na 60 kenan ko insha Allah. Idan sati mai zawa in muna raye sai mu dora akan abin da muka tsaya na abin nan na amfanin zama da mutanen kirki. Kuma Allah ya arzuta mu da mutanen kirki zamanto abokanai na rayuwar mu har zuwa tashin alkiyama. Duk wanda ke tare da mu bakin na kirkin ba, Allah ya sa ya zamanto na kirkin. Wanda kuma baya shiryuwan Allah ya kaddara shi ba na kirkin ba ne, to Allah ya raba mu da shi har abada.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa salli wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.